To fa wata sabuwa yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka ya maida martani mai zafi bayan takardar da aka saki a kafafen sada zumunta wadda ta nuna cewa lallai wannan babban malamin addini gwamnatin Katsina za ta titsiye shi domin a yi muƙabala tare da shi da manya-manyan malamai, inda wannan babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka ya fito ya fara maida martani akan kalaman gwamnatin jihar Katsina, inda yake nuna cewa lallai babu wanda ya isa ya titsiye shi, kuma maganar muƙabala ba a muƙabala dole, tunda dai shi karatu babu wanda ya sa shi, sannan kuma babu wanda ya isa ya hana shi. Kamar yadda babban malamin addini yake bayani cewa lallai ita a dokar ƙasa kana da 'yancin ka yi addinin ka, to don haka shi yana yin addinin sa kuma bai hana wani addinin sa ba. Babu wani hujja da wata ƙungiyar ɗan izala za ta je ta kai shi ƙara a fadar gwamnatin Katsina ce lallai sai an titsiye shi. Idan ba ku manta ba, ita dai wannan turka-turka wadda malaman addini yanzu suka ɗauko, lallai turka-turka ce wadda ba za a taɓa samun mafita ba, domin tunda ga lokacin da aka ce lallai babban malamin addini Sheikh Lawal Triumph ana zargi ya yi ɓatanci ga annabin Allah, to tun daga wannan lokaci lallai ƙungiyoyin addinin musulunci suka rikice a ƙasar nan tamu Najeriya. Yau ka ga wayannan malamai sun taru su yi ma wancan malamin ƙage su ce lallai ya zagi annabin Allah, a ƙarshe kuma gwamnati ta kama shi ta tsare shi. Gobe ma kaga an yi ma wancan ƙage shi ma ce ya zagi annabin Allah, abin da ake ta fama da shi kenan. Amma dai duka cikin wayannan malama dai yanzu wanda gwamnati ta tsare shi garanti wanda aka fi sani shine babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wanda gwamnati ta tsare shi kusan shekaru 5 kenan har yanzu yana tsare, wanda kuma an yi samu a karɓo shi a hannun gwamnati, lallai har yanzu bai karɓu ba. Wanda sai dai haka ma a kwanakin baya lalle almajiransa suka nuna fito kuru-kuru suka ce lalle sun ba gwamnatin jihar Kano sati 2 lalle ta saki wannan babban malamin addini ko kuma su ɗauki doka da hannu. To ganin haka lalle gwamnatin jihar Kano ta san cewa lalle wayannan mutane in sun tara rigimar addini ba za ta iya maganin su ba. Yana daga cikin dalilin da yasa lalle ta sa sojoji da 'yan sanda inda suka ɗauki wannan babban malamin addini a gidan yarin Kurmawa inda yake a jihar Kano, inda aka ɗauke shi aka mai da shi Abuja, ganin cewa lalle garin Abuja ya riga ya fi tsaro, sannan kuma can ya fi yawan 'yan sanda, ya fi yawan sojoji, ya fi yawan 'yan banga, wanda ko da ce lalle wayannan mutane sun tara zanga-zanga a jihar Kano lalle ba su isa je garin Abuja ba, kuma in har sun je garin Abuja lalle za a yi amfani da ƙarfin sojoji a kakkaɓe su ko sun kai dubu nawa, inda kowa san cewa lalle duk yawan ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara ana hange lalle ba su yawan 'yan Shi'a ba. Kuma lalle ana ganin akwai lokacin da gwamnatin Najeriya ta sa aka babban malamin addini na Shi'a wanda shi ma an tsare shi a wancan lokaci sai dai shekara 6 a hannun gwamnati da wasu 'yan watanni, sannan da kira aka samu lalle gwamnati ta ba da belinsa, wanda kuma a wannan lokaci kowa ya ga 'yan Shi'a yadda suka fito suka dinga zanga-zanga a wannan lokaci, kuma wannan lokaci sun kashe jami'an tsaro da dama, su kansu 'yan Shi'a kuma jami'an tsaro sun kashe 'yan Shi'a da dama, sannan wasu su da dama an kama su an ɗaɗɗaure su a gidan yari. Duk da a wancan lokaci na tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya su kansu 'yan Shi'a kowa ya san ba a yi musu adalci ba, domin hatta gidajensu a jihar Kaduna haka gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai a wancan lokaci ya dinga sa motoci suna rushewa, wai kuma irin wannan mutumin wai har shi nake ƙoƙari cewar wai zanzin yana son lalle ya haɗa kai da shi da Atiku lalle a zaɓe su domin su fito takara na shekara ta 2027 a wannan ƙasar tamu Najeriya. Wai a haka suna cewa lalle za su hau mulkin nan ne domin cutar talakawa, wanda kuma kowa ya san wannan ƙarya ne da ce a lalle za su hau mulkin nan domin cutar talakawa, domin rusa 'yan kasuwa a ƙasar nan tamu da kuma goyon bayan 'yan bindiga. To inda aka suka faɗa to lalle za mu yarda cewa magana suka faɗa gaskiya ne, amma magana cutar talakawa wannan kowa san ƙarya ne ba gaskiya ne ba. Domin idan ba ku manta ba lokacin da Nasiru gwamnan Kaduna na da ya zo ya hau kan mulkin a jihar Kaduna, kuna ganin irin cin mutuncin da yawan mutane da irin wulakancin da yawan mutane, 'yan kasuwa mutum dubu nawa ya karya, sannan kuma banda wa'innan mutane nawa lalle ya ƙwace filaye, mutane nawa ya kora aiki, mutane nawa suka rasa gidajensu a wancan lokaci. To wai irin wannan mutumin ne ma har zai zo yanzu ya ce wai zai fito takarar shugaban kasa. To ni na tabbatar ko da za a zaɓe shi to lalle ba dai a jihar Kaduna ba, sai dai a ta waje jiha can lalle a zaɓe shi. Amma ku duba ga Rabi'u Musa Kwankwaso da yake shi mutum mai adalci ne, kuna ganin a jihar Kano in zai fito takarar gwamna sau dubu lalle sai sun zaɓe shi. Sannan kuma kuna gani a jihar Kano lalle tun da ya ce ya fito takarar shugaban kasa duk ƙasar nan tamu lalle ba inda ya kawo state guda, amma jihar Kano lalle wannan state din gaba ɗaya sun haɗa kai sun zaɓe shi. To kun ga cewa yana da adalci. Amma ni na tabbatar yanzu Nasiru El-Rufai inda zai fito takarar shugaban ƙasa lalle a jihar Kaduna sai ya faɗi dumu-dumu, domin ba mai zaɓarsa, domin abin da ya yi mutane ba abin da adalci ba, ya cuce shi sosai. To kuma kaga ko da wani lokaci.
Su mutane sa san lalle zaɓi shugaba mai adalci ne, wanda ya san mutuncin su, wanda kuma zai kare haƙƙin al'ummar su. Amma duk wanda aka ce ya kasance yau ana tunanin zai hau mulki ya ci mutuncin ka, ko kuma ya wulaƙanta ka, ko kuma bai ɗauke ka a bakin komai ba, to kaga wannan kwata-kwata ba shugaba ne ba. Domin kuma yanzu kusan duk shugaban Najeriya za ga a haka suke lalle, tunda yanzu kullum za ga 'yan ta'addan nan suna kama talakawa, suna cin mutuncin su, amma kuma za ga wannan shugabanni kwata-kwata ba su damu ba. Yanzu ku duba ku gani yunkurin juyin mulki kawai a ƙasar nan, amma kuna ganin duk wasu manya-manyan jami'an tsaro na ƙasar nan sai da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya canza su, amma da yake kashe talakawa ne ake kullum yana kallo, amma bai taɓa canza ba, saboda shi ba ruwan shi da rayuwar talakawa, kan shi kawai ya sani. Shi yasa kuke ganin ko da wani lokaci sarrai yanzu ya yawa a ƙasar nan lalle, yadda dama yanzu ga mutum ko cutar shi aka yi, mai ya je ya kai ƙara, sai ga ai kwanda ya ɗauki doka da hannu, saboda yana hangen lalle in ya ɗauki doka da hannu zai fi samun mafita. In ya je kai ƙara a ƙarshe an cuce shi a gidansa, sannan can kuma in ka je wajen mahukunta su ma sai su ƙara cutanka. Abin da ake fama da shi kenan. Shi yasa kuke ganin ko da wani lokaci yanzu ta'addanci ya mana yawa a ƙasar nan tamu lalle, kuma kullum kuke ganin rigingimu sun mana yawa, daga rigiman ƙabilanci kuma sai rigiman addini kullum. Abin da muke ta fama da shi kenan. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon na kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Alarma, muna da tsokaci.
Na'am.
Na farko, za mu dira kan masu ƙarya sunna.
Gaskiya ne.
Waɗanda suke kafirta mutane. Ni abin da nake mamaki shine a ce ƙasa ɗaya ne, amma wani na da ‘yanci, shi kuma wani bai da ‘yanci, kuma dukkan su ‘yan ƙasa. Wannan abu akwai ɗaure kai.
Akwai ɗaura kai.
Masu ƙarya sunna, ku duba aikin ku kullum, iyayenmu da kakanninmu da muka yi karatu wurinsu, aikin ku kafirta su. Kuma kun ce wanda bai yadda su kafirai ba ne ma, to shi ɗin ma kahuri ne. Saurara ka ji ɗaya daga cikinsu.
Yanzu 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba su ce su musulmai ne, ba sa sallah, me sunansu? Kafirai. In baka yarda da kafircinsu ba, kai ma kafiri ne. Duk wanda bai yarda da kafircin kafiri ba, kafiri ne. Ko musulunci wasa ne? Ba da wasa ake addini ba. Tauhidi kenan. Wani ya ce wai an shige wannan wa'azin ka ci ku. To.
Yanzu wannan wanda masallacin shi yana can yana yin wannan abu.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Kuma yadda riƙa ba su ƙara shi ba. Mu ma kuma mu ƙara shi ba, tunda mu ma ya sa mu cikin kawaran, saboda ya ce wanda bai yarda da kafircin su ba shi ma kafiri ne. Saboda haka mu kuma yanzu ba mu kai shi ƙara muka ce kar yayi ba.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Kuma yan ɗariƙan nan, duk wanda ka sani yayi karatu ƙasar nan, na ce ma ko ɗan waye wurin su yayi karatu, don su suka fara yau gaba. To amma yanzu su sun tubure gehe guda, sun ware masallaci, sun kafirtar da su, amma su kuma ga sunan suna da yanci su yi nasu addinin.
Ƙwarai ko.
Amma kuma sai su ce wani shi kuma ya kamata a hana shi. To yanzu tunda kai ka ce kitabu wa sunna ko Qur'ani da hadisi, to yanzu ka ce dan ɗariƙar Tijaniya kafiri ne, wanda bai yarda da kafircin shi ba ma kafiri ne. To jawo wannan abun a hadisi.
Babu.
Wanda ya ma magana ɗariƙar Tijaniya kafiri ne, wanda bai yarda da kafircin, to jawo wannan abun a hadisi.
Babu.
Ai kai ka ce kitabu wa sunna, to jawo abun a Qur'ani, jawo abun a hadisi.
Babu.
To me yasa kake yi? Eh? Kuma ku tuna al'umma musulmi duk inda suke masu yin ibada, kun tadda ana sallafa, ana azumi, ana komai, ana na ibada gaba ɗaya, hatta da makabarta sai da kuka canza. Mahauta da ake yanka nama sai da aka ware mahautar ku daban.
Ƙwarai ko.
Masallaci da ake sallar juma'a kowar gidan sarki kuka ce kafirai ne. Kuka koma kuka yi naku, amma ku kuma kuna da yancin ku yi. Ni na ga ikon Allah duniya. Allah wallahi kuna da aiki, aiki gare ku gagarumi.
Gaskiya ne.
Gagarumin aiki ne a gaban ku. Kuma gashi kullum bayan wannan ga kuma yaɗa mana ta'addanci, ‘ya'yanmu na ji, matanmu na ji, ɗalibanmu na ji, kuna kalmomi na ta'addanci. Yanzu kwanan nan shirye-shiryenmu muna ta tsari ai irin yadda za mu yi zaman lafiya tsakaninmu da Kiristoci. Kun ga kwanan nan a program muka yi Kano ko?
Ƙwarai ko.
Muka je ofishin Kiristoci na Kan, muka tattauna akan yadda za a kawo zamantakewar zaman lafiya ko? To su kuma saurara ka je sakonsu su da suke badawa. Su abun ya wuce ma talaka. Saurari ka ji wani cewa ya matar shugaban kasa ma da yake Kirista ce ya ce hukuncin ta kisa ne kawai. Saurara ka ji. Kuma yana nan mai kare suna da masallacin shi, ku saurara. Muna tare? Ka tuna matar shugaban kasa ma.
Yanzu shi Tinubu Mata ta arniya ce, kuma ko arniya oga ce daga cikin arnan. Ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta, don mi tana cikin shugabannin arna. Fasto ta fasto.
To yanzu shikenan, daga ka zama fasto kawai shine dalilin ya kashe ka. Ku ji wannan sautin fa, cewa wai matar shugaban ƙasa Tinubu ya ce kahira ce, saboda haka kawai hukuncin ta kisa. Shikenan, wai haka Allah kuma ya ce, saboda tsaba sharri. To yanzu wanda yake yin wannan magana yana can da masallacin shi yana karantarwa shi.
Ƙwarai ko.
Shi ba a ce a hana shi ba, sai ya haya masussuka, saboda ya ce kuma kafirta mutane. Eh?
A zanna lafiya.
Saboda ya ce a zanna lafiya, saboda ya ce kowa ya addini shi wanda ya gane, a daina maula. Ai shine babban lahina. Ina cewa no maula, na ce to na san mutane wallahi sai sun kara ta, ni na sani ba makawa tun da na hana maula. Ina fata an gane. To yanzu Allah ya ce ma ya la ikraha fi dini, ba tilas cikin addini. To ya aka kawai daga mutum ya zama kirista sai ka ce a kashe shi, wai hada matar shugaban ƙasa? Yanzu ma abin ya wuce na talakawa kenan. Eh?
Ƙwarai ko.
Allah kuma ya ce maka la ikraha fi dini, ba tilas cikin addini.
Lakum dinukum.
Lakum dinukum waliya dini, ku yi naku mu yi namu. La yanhaakum Allahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini. A ƙarshe can sai aka ce wa tuqsidu ilaihim, waɗanda ba musulmi ba ku yi masu adalci. To adalci shine ka kashe mutum? Yace inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci.
Ƙwarai ko. Haka yake.
To yanzu wannan abun da suke karanta, matan mu na ji, ƴaƴan mu na ji, ɗaliban mu suna ji, kuma a social media suke saki. To yanzu sai in ki zuwa social media ni kuma in saki sako in ce wannan abun ba daidai bane, sai mu bari matan mu su ɗauki wannan fatawai, ƴaƴan mu su ɗauka, ɗaliban mu su ɗauka, ƙannan mu da yayin mu, bayan mun san kuma wannan abun ba gaskiya bane, muna da ilimin abun, sai mu ki zuwa mu faɗi.
Gaskiya ne.
Eh?
To.
To wallahi ba da kuka iya. Eh, bari mu gangara wurin masu tambaya.